صاحبها في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasa irin wannan lokacin, kuma ka Allah kaddare haduwar mu. Idan ba a manta ba, darasin mu wanda ya gabata mun tsaya ƙarshen kitabul hajj, yau kuma za mu tashi kitabul buyu', ko ba haka ba? Yau darasin mu na nawa?
45.
Darasi na 45 a wannan littafin mai albarka, Umdatul Ahkam, farkon kitabul buyu'. Yau kuma muna Zulqa'da, 8 ga watan 11 na shekara ta 1445 na hijira daga Makka zuwa Madina, kuma haka muna 16 ga watan 5 na shekara ta 2024 in sahha al-khabar. Mala shi kitabul buyu', babin da yake bayani akan ciniki da dukkanin ababen da suka shafi wannan lamarin. Ciniki kuma ya kasu kamar haka. Idan an ce bayya, ma'ana ciniki ya kasu kamar haka. Na farko akwai cinikin kaya da kaya, ko ba kama? To wannan ana kiransa bai'ul muqayyada. An gane? Idan misalin kaya da kaya ne, misalin za ku yi ciniki da mutum, ya baka nashi ka bashi naka, ana kiransa bai'ul muqayyada. Idan kuma cinikin kuɗi da kuɗi ne, ana kiransa sarf. Na'am, ana kiransa sarf. Idan kuma cinikin kaya da kuɗi, ana kiransa bai, ana kiransa mi? Albay. Bai ba sai mun yi dogon bayani akan su ba, don na san ba kama za ku yi ba, ba riƙe za ku yi ba aka kurin wahalar da kake kawai za ku kai sai mu shiga hadisi. Mana ya ce an karɓo hadisi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu an Rasulullah sallam annahu qala idza tabaya'a ar-rajulan, idan mutum biyu suka yi ciniki, fa kullu wahidin minhum bil khiyar, duk ɗaya daga cikin su yana da zaki. An gane? Misali, idan ka zo shagon mutum ka ce ina son kaza, ya ce maka na sayar maka, ka ce na saya, ka damƙa masa kuɗi. To duk ɗaya daga cikin ku yana da zaɓin ya ce na fasa, in dai kuna tsaye guri ɗaya. An gane? Amma idan kun rabu, wanda ya sayi ya fita ya ba da baya, da ya zo kace na yi nadama, da kamar da mun kaya na baka da wannan yanci. Shi ma bai da dama in ba an ga wata illa ba a cikin kaya. Yanzu misalin ka zo shago ka sayi wannan sallar, ka ce min nawa, na ce maka jika 20, sai ka damƙa min kuɗi, na damƙa maka, sai ka ba da baya, ka yi tako biyu uku, sai ka dawo ka ce kai na nadama na fasa, malam ga kayan ka, ba ni kuɗi na. Baka da wannan damar. Ina damar zan ce ba zan bayar ba, kuma ta zama har ga Allah. Sai dai ka roƙe ni malam in muka ihsani, in na amince wannan ihsani ne na muka, har ga Allah zan samu lada kuma. Amma baka da daman da ka ce kai ga kayan ka, ba ni kuɗi na lada. Sai dai in akwai illa a cikin lamarin. An gane? Haka kuma gidan haya da abin haya, misalin mutum idan ya baka abinsa haya, da kun rabu shi kenan, an ƙulla cinikin, don haya ma wani nau'i na kasuwanci na ciniki. An ƙulla cinikin, baka da daman da in ka zo kaga gida ya maka, kaga kominsa, shi kenan, nawa ne? Jika 20 ne, ga kuɗin, mun rabu, shi kenan, baka da dama. An jima ka je ka ga wani wanda ya fi ka zo ka ce na fasa, baka da wannan dama, baka da wannan dama. Ina daman da zan ce maka sai kwanakin sun kare. In kana son ka sa wani, kwanakin in suka kare, kuɗin ka sun kare, ina da incin cire wancan wanda ka sa. Kuma kai ma baka da daman da za ka sa wani a ciki. Idan ka hana kuɗin, to dole sai kwanakin sun kare. Watarsa ɗaya, ko da ba kowa a cikin gida, dole ne wannan. In ka sa wani kuma yana daman ya kai ƙara ka ba a matsayin ɓarawo.
Ko ba haka? Da wannan bai'i idan kun rabu, annabi jama'a mai tafarraqa. Amma muna tsaye da kai game da gidan, na amshi kuɗin, kace ka ɗauki gidan haya zuwa wata 3, ka bani kuɗi. Muna sai kace a kai na fasa, kana daman dan ba dole ne ba kuɗi, tunda ma lam ya tafarraqa. Amma muka rabuwa, baka da damar in baka kuɗin ka, gidan yana nan a rihe, kai ka sani in ya wata 3 kuɗin ka sun kare, na da yancin nemo wani in sa na wannan bai. Ha, me ya buƙata ta sami? Ha, kai mai gidan baka da daman ka sa komai a ciki, tunda ka riƙe kuɗin mutane ba sai watan shi 3 sun kare baki ɗaya. Amma shi yana daman da zai sa kaya, zai sami wani in ya ga dama, watan shi 3 suna ƙara kuɗi ya baka wannan makullin kawai, ya bar maka gidan. Ya baka da damar ka sa wani ko ka sa kaya a ciki, zalunci. Amma kai ihsani kace na mayar maka da kuɗin ka, wannan ihsani ne, har ga Allah zaka samu lada, zaka samu lada. Kuma haka ciniki ma kana ka zo ka sai buhun shinkafa da ka ba da ba ka yi tako biyu uku ka da ka ce kai ni na tuna ma biski ya fi mun, kuma ni ban da biski, ba zan mayar maka da kuɗin ka ba. In kana son ka je ka sayar da shinkafa sai ka sayi biski. Allah sa mu gani. Amma in abun akwai illa da ka je ka buɗe ka ga dukkan su tsutsa ne, a dole ka mayar in ba ka kayan ka. An gane? Tayyib. Na'am. To idan ka sai salula da ka je bayan kwana 2 sai ka ga illa a cikin ta, ka dawo da ita. Ya za a yi? Kuɗin ka za a baka? A bincike za a yi. Illan nan a yaushe ta faru? A gunka ta faru ko a guri na ta faru? Ha? To ya za a yi? Shi ya ce a'a, ni na sayar maka ita haka babu illa. Kai ka ce a'a, da illar ka sayar ni ba wanda ya taba da kai ma aji ta ne kawai ne. To shi wanda ya saida maka zai rantse da Allah. Zai rantse da Allah ya sayar maka ita babu illa. In kana da wannan yaƙinin sai ka tare arar da ka. Kada kai zamanin fa dan kun yi da shi a nan duniya shikenan abin ya ji a waje. A'a, akwai gaba. Akwai ranar kin dillanci, ranar da Allah zai tsaida kai ce kai ka san kayanka akwai illa kuma ka rantse da ni. Baka san wannan mutuncin ba, kaga wanda zai yi murgan kwarin jahannama kai ko burki ba. Abin musiba ce ma. To idan ba a samu shaidu ba, kai mai kayan zaka rantsa ka ce na rantsi da Allah, salulan nan salin alin ba ta da illa na sayar maka. Ko shi yana da incin ya lakkana maka ya ce to ka ce Allah ya haramta maka aljanna in dai ba da illa ka sayar mun ba. Kana ka iya kashe wannan ararin da ka? Eh? Sai ka rantse, in ka ki rantse to dole ka bashi kuɗin sa. In dai baka rantse ba, dole ka bashi kuɗin sa, illar a gurin ka tawakkala. Allah san ba na'am.
To da aka yi da ta a kwanan sai na gani kamar tana
Na.
Shi ko bayyana ne.
To.
Ya ga ma yaron shi kwanta. Shi ne da shi ke da
Ba sauya. Subhanallah. To Allah ya kyauta. Na'am, wa kana ma lam yatafarraqa wa kana jami'an. Ma damar ba su ba rabu ba. Kuna tsaye a guri ɗaya. Duk ɗaya daga cikin ku yana daman da zai ce na fasa malam ba ni kuɗi na, kai maka ce a'a ni ma na yi nadan ba ni kana na fasa sayarwa. Ga kuɗin ka nan. In dai kuna tsaye guri ɗaya ba, to shari'a ta ba ku wannan dama. Aw yukhayyir ahaduhum al-akhar, ko ɗayan ku ya ba ɗayan zabi. An gane? Ya ce to ni na baka zaɓi, idan ka amince ka zaɓa mana mu zartar da cinikin, to ko da kuna tsaye a gurin babu wanda yake da damar ya mayar. Dan haƙƙinsa ne wanda ya sauka a kansa. In ka sauka akan haƙƙinka shikenan. Haƙƙinka ne ka sauka a kansa. Haƙƙinka ne na cewa kana da daman da kace ka, amma idan ka bashi wuka da nama, kace duk abin da ka zartar ya zartu. In kace an kashe cinikin ma an kashe, in kace an fasa an fasa, in kace a zartar an zartar.
To a nan idan ya zartar, baka da daman da zaka ce na fasa. In ka ce mashi duk abin da ka zaɓar mana shi ne, ya ce to ni na zaɓa ka ɗauki salular, ba ni kuɗin, magana ya kare. Baka da daman da zaka ce ha? Zaka ce masa ka fasa. Aw yukhayyar ahad, idan ɗayan ku ya ba ɗaya zaɓi na cewa a zartar ko a warware cinikin, to ba ku da ‘yancin mi ku fasa. Fa in khayyara ahadahum al-akhar fatabaya'a ala zalika faqad wajaba al-bay' annabi. Idan ɗayan ku ya ba ɗaya zaɓi, to akan haka kuka yi ciniki, to an kulla cinikin, babu wanda yake da dama daga cikin ku ya ce na fasa. Sai dai ya iqala, iqala kuma shine mai ka roƙe shi ka ce na yi nadama, ka mun ihsani. In ya ga dama sai ma ihsani, in bai ga dama kuma ba zai ma ba. Annabi ya ce wa in tafarraqa ba'da an tabaya'a, idan sun rabu bayan sun yi cinikin, walam yatruk wahid minhum al-bay', an gane, babu wanda ya fasa ciniki daga ɗayan biyun, faqad wajaba al-bay', to cinikin ya lazanta, ba za a warware shi ba, ba za a warware, sai dai idan akwai illa a cinikin, to wannan dole ne ɗan uwa musulmi a zo a tattauna, a ga inda mi matsalar take, a warware matsalar. An gane, a warware matsalar. Na'am. Kuma annabi ya ce wala yahillu lahu an yufariqahu khashyata an yastaqila. Ka san wani idan ya zo gunka, idan ya, misali, idan ya tafi cikin kasuwa ya ga shinkafa ya ƙara kuɗi sosai, kai kuma kana da stock na da, da ya zo sai ya ga a gurinka akwai farashi mai kyau, kai ma baka hankara kamun 'yan kasuwan su buga maka su ce fa kayan ya ƙara farashi. Eh, shinkafan yana jika 9, jika 10, ashe har ya kai 17, kai baka labari, bawan Allah. Kuɗin da na zo kace mani jika 9, kuɗin sai in huda jika 100 in ce nasa da gudu kuma in bar gurin. Annabi ya ce bai halatta kai haka ba. Bai halatta kai haka dan ka kulla cinikin ba, wani haram ne. Haram ne kai haka. Shi ma mai kayan haka. In ya ga cewa ya ci riba, ƙazamar riba, kurin sai ya tashi ya bar kujerar ya ce bari na je ban ɗaki na dawo don ya kulla cinikin. To annabi ya ce bai halatta kai haka ba. Amma in dai kurin babu wata manufa, kurin da ka sai kurin ka ba da baya, to wannan duk ɗaya cikin ku bai da dama. Amma inda manufa ce, kace dan na kulla cinikin bai da damar ya fasa, na bar gurin, wannan haram. Ya halitta kama ɗan uwanka musulmi irin wannan mu'amala ba, ɗan uwa musulmi. Allah samu gane. Malaka an karbo hadisi daga Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam al-bay'ani bil khiyar, masu ciniki biyu duk ɗaya daga cikin su yana da zaɓi, ma lam yatafarraqa, ma damar suna guri ɗaya ba su rabu ba. An gane? Wannan shine abin da ake kiransa khiyarul majlis. Malikiyya suka ce babu khiyarul majlis. An gane? Suka ce kuna tsaye a guri ɗai, idan ka miƙa mai kuɗi ya miƙa ma kayan, ka riƙe, magana ya ƙare, duk ɗaya daga cikin ku ba da zaɓi. Malikiyya babu khiyarul majlis a gurinsu. Sauran jumhurul malamai sun tafi akan wannan hadisi. To me dalilin Malikiyya? Na'am. Dan me suka ce annabi ga ma lam yatafarraqa? Yanzu Malikiyya zancen su bai ci karo da hadisin nan ba. Ha? Ya ci karo ko ya ci ba? Dan kamar ka. Ha?
Ya ce in dai ba su rabu ba. Su kuma sun ce kawai ba ni ba ka ne kawai. In dai an yi ba ni ba ka
To, a nan ana buƙatar a san me tafarruq. Dan Malikiyya suka ce Allah subhanahu ya ce mutum da matarsa wa in yatafarraqa yughnillahu kullan. Allah ce idan ka saki matarka, yanzu idan matarka kuna tsaye da ita guri ɗaya ko kuna zaune akan shi, kace na sake ki, ta saku ko sako? Tafarruq ne ko ba tafarruq ba? Tafarruq ne. Suka ce ashe tsayuwar ku guri ɗaya baya nuna ce ba ku yi tafarruqi ba. Wa in yatafarraqa yughni Allah kullam min sa'ati. Malamai kaga sun kan hujja da wani abu, akwai abin da suka taka. Ba gurin ba ne suke jefar da abin haka ba. Wannan kaulin su wajihi ne ko ba wajihi ba? Suka yi tafarruq.
Yanzu idan kuna akan shimfiɗa kace na sake ki, ta saku, ta saku. Me ake kiransa? Tafarruq. To Annabi ne ya ce ma lam yatafarraqa, kuma ku kun rabu. Ko da kuna guri ɗai, idan ka miƙa mai kuɗi ya miƙa ma salula, kun yi tafarruq, tafarruq hasan. Tafarruq hasan. Suka ce dan tafarruq su a gurin su bil qawl ba bil abdan ake yin sa ba. Ma'ana da furici. Da furici ake yin sa, ba da gangan jiki ba ake yin sa. Yanzu da Malikiya da jumhur wa yake akan daidai? Eh? Jumhur sun yi Malikiya dalili. Dan sahabbai, an gane, idan suka yi ciniki, in dai suna ma damar suna tsaye guri ɗaya, su Abdullahi bin Umar, ko sun yi awa 2 suna daman da za su ce sun fasa. Da sun yi tako biyu uku suka da shi kenan babu. Kenan abin da ake nufi tafarruq bil abdan ba bil aqwal, ba bil qawl. An gane, wannan shine abin da zahirin hadisi ya karantar, kuma haka sahabbai wanda suka nakalto mana shari'a haka suka aiwatar da hadisi a aikace. Abdullah bin Umar in ya sai kaya, in ya taka tako ɗaya biyu, in ya dawo, bai da incin da zai ci ya fasa. Kenan a tafarruq bil abdan ba bil qawl ba ake yin sa, yanda Malikiyya suka tafi akan su. Don haka Malikiyya gurin su babu khiyarul majlis. Babu mi? Babu khiyarul majlis. Allah sa mu gane. Kun dai gane dalilin Malikiyya? Tayyib. Yace fa in sadaqa, idan masu ciniki biyu suka faɗi gaskiyar lamari, an gane, suka faɗi gaskiya. Kasan wani shi ɗan uwa musulmi, idan ka zo gunsa ka ce, ya ce maka, ka ce wannan buhun nawa ne, sai ya ce maka an taya jaka 50, kuma ƙarya yake wani. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce an ta billahi da la suke. Da haka kullum ba sa cikin lamarin su ba albarka. Matsala ta safiya daban, ta maraice daban, musamman dillalai masu ba masu karnuka sun fi kowa matsala. Sun fi kowa matsala, kuma kullum suna cikin talauci ma. Illa man rahima rabbuka wa qalil, ba gaskiya ne ma. Ba gaskiya. Sai ga an ba su kare su sayar ma, da sun zo gunka za su ce an taya miliyan 4, kuma ƙarya suke, ba wanda ya taya ko miliyan 1. Kuran dan su rudar da kai. Kaga lam yasduqa. Bai faɗi gaskiya ba. Shi ma mai siyan sai ya ce, ai na ga wanda ya fi shi ma an ce min miliyan 2, kuma ƙarya yake. Dukkan su kaga makaryata ne. Sai Allah ya cire albarka a cikin lamarin su. Sai ya bar su da wahala. Kullum ana shan wahala ma. Sai Allah ya tara maka dukiya amma azaba ce. Ya jarrabe kuma da bakin talauci. Ba ka ɓamɓaruwa a gidanka ba, ba ka iya ko naman 200 ka sa kana ga yau kamar an yanka dalo ne a gidan wani. Wala. Kuɗin cefanen da za ka wa matarka za ka kyar. In ta tambaye naira 100 sai ka tashi ka yi ɗan kwarkwar kaɗan sai ka dakata 50 na samar. Allah zai jarrabe ka irin wannan jarraba malam, dan san ba albarka a ciki. Abun ba albarka ɗan uwa azaba ce. Azaba ce, Allah samu gani. To Annabi ce fa in sadaqa, idan suka faɗi gaskiyar lamarin, kowa ya faɗi yanda lamarin yake, wa bayyana, suka yi bayani mai gamsarwa ga juna, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa albarka mai ɗimbin yawa a cikin cinikin su malam. Kai ma sai ga shinkafan da ka je da ita sai Allah ya sa albarka ta ƙaru malam. Sai ga santola ya wata 2 ana ci malam, kullun tohowa yake. Kullun tohowa yake. Amma baka faɗi gaskiya sai gani sati ɗaya har ya je ƙasa da rabi. An cire albarka. Za ka ga karnuka yadda suke aihuwa ba albarka, amma dabbobi to albarka a kullum ɗan uwa musulmi, ka nemi Allah sa maka albarka a cikin lamarinka. Ka gaskata Allah cikin mu'amalar ka ɗan uwa musulmi, komin ka zai albarka. Kaga Abu Huraira, wani ɗan burga mai ne ɗan ƙarami fa, Annabi ya zo da shi gun Annabi, Annabi ya ɗau dabino a hannunsa, ya yi addu'a ya sa mai cikin burgami, ya ce, in kana son ka yi amfani, kada ka sauya, ka sa hannu ka ɗiba. Abu Hurairah ya ce, wallahi da aka yi wani yaƙi, na je sojojin yaƙi kusan 3000 duk na ciyar da su da wannan burgamin, kuma ya rage. Munafukai da suka gano wannan mu'jizar, sai na ɗaure burgamin a can ciki na mai tazara, na ɗaure akan su sau nawa, duk da haka sai da aka kayar da aka cire burgamin, aka tafi da shi. Ya ce ba abin da bakanta min rai kamar wannan lamari a duniya.
Da har yanzu muna amfani da birgama ne ba. To, ka duba albarka ba. A ga abun yana da albarka baya kare. Abin daga Allah ne. Za ga abinci idan aka kawo, ɗan uwa musulmi, a gun manzon Allah, abincin mutum biyu, za ga sahabbai takwas in suka zo abincin tohowa yake da ƙasa. Sai ka ji sun ci sun kushi, kowa ya kushi mana. Dan tsabar sun gaskata Allah a cikin mu'amalar su, musulmi. Sahabi za ga in ya kawo dabbarsa kasuwa sai ya ce ma mutanen fa dabban nan fa tana da illa. Abdullahi bin Umar ya kawo jakinsa kasuwa ya ce fa kai jakin nan fa illa gare shi fa, wallahi cizo yake. To jaki yana cizo malam, ha? Ai ba karamar hikima da aka raba jaki da ƙaho ba. To jaki yana cizo, ai malam lamarin ya ɓaci malam. Kuma ya ce ya bayyana illolinsa, wani sahabi ya ce na saya, duk da illa na saya. Amma kai yanzu in dai motanka ko motarka tana da illa wani guri, kurin sai ka zo ka ce a'a, ni dai ban san illar ta ba. Eh, ka wanka ka an goggoge an feffesa wasu gura, sai ka zo ka ce ni dai ban taba ga illar ta ba. Tana Allah sai ya cire albarka, ya barka da wahala. Allah sa mu gane. Wa in katama, idan suka yi ruha-ruha a cikin cinikin su malam, wa kadaba, suka faɗi abin da ba shi ba ne, muhiqat barakatuhuma, sai Allah ya ɗebe albarka. An gane, na daga cikin ɗebe albarka sai Allah ya shagaltar da kai akan da'a ga Allah. Sai Allah ya shagaltar da kai da neman duniya, kullum kana cikin wahalar duniya, kai ba kai tanadin na ranar ƙarshe har Allah ya karɓi ranka. Yanzu ka duba 'yan kasuwa, ƙarfe 6 wani ya fita daga gida, baya dawowa sai kusan isha'i, da ya dawo ɗan uwa musulmi bai cire ko jakarsa wanda take rataye ba, kurin ya faɗi barci. Ina ibadu? A haka ana cikin wannan bakar wahala kuma Allah zai karɓi ranka, ka rasa me zaka ce ga Allah. To idan baka nemi halali ba, an gane, baka nemi dukiya ta hanyar da Allah ya lamunce maka ba, to Allah zai shagaltar da kai, dukiyan ta shagaltar da kai akan ibadu na yau da gobe. Kullum kana sukuwa bayan dukiya kamar dabba. Kai a nan duniya baka huta ba, a can gabar mun ba hutu, wahalar a gaba take ma uwa musulmi. Dan haka dan uwa musulmi, in baka mu'amalanci Allah yanda Allah yake so, to duniyan nan kullum kana cikin bakar wahala. Allah sa mu gane. Mala ya ce babu ma nuhiya anhu min al-buyu', baban da yake bayani akan cinikayyan da aka haramta akan mutum ya aiwatar da su. An karɓo hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna sallallahu alaihi wasallam naha 'anil munabaza. Manzo Allah ya haramta irin wannan cinikin. Dan irin wannan cinikin akwai rudani, akwai yaudara a ciki. An gane, akwai yaudara a ciki. Wani ya asara, wani ya ci riba. Dan haka annabi ya haramta. To duk cinikin da akwai yaudara a ciki, ko akwai wani ya asara, wani ya ci riba, annabi ya haramta. Dan bai'ul gharar. Bai'ul munabaza shine mai wahiya tarhu ar-rajul thawbahu bil bay' ila ar-rajul qabla an yuqallibahu. An gane, aw an yanzura ilayhi. Mutum ne kurin ya zo da kayansa kasuwa, suna irin wannan cinikin a jahiliya. Kurin zai ce maka ga kaya a linke suke. Kenan alama ta kulla ciniki shine idan ya jefar ma da kayan, an kulla ciniki ba tare da ka buɗe ka jujjuya ka ga wannan abun ba. Domin Laraba a can zamanin manzon Allah, alama wanda ake kulla ciniki da ita idan shine ake ce safqa, safqatul bay', ma'ana tafar hannu. Idan sun kulla cinikin sai su tafa, sai su tafa da juna. Wannan shine min safqatul bay', ina an kulla ciniki. To a jahiliya suna da irin wannan abu. Kurin kayan da ko idan ka zo mutum idan ya ce to wannan me kake so, ina son wannan kayan, da ya sauke kayan daga kanta kurin dole ka biya shi. Shi sharaɗinsa ne haka, wannan haram. Kurin ka zo ka ga kaya ga sunan tufafe a shagonsa, ka ce wancan jan nake so, da ya cire shi kurin kuɗin za ka bashi, ba ka da daman da za ka ce ban saya ba. To haka suke. An gane? Baka da daman da za ka je ka fasa. To haka idan ka zo shagonsa, da ya sauke wannan kayan daga kanta kurin ka saya, dole ka. Dama abin da sananne ba za ka yi wannan shagon ba, ka san tsarin sama.
Da ya mika maka kurin ka saya. Da irin wannan cinikin Annabi ta haram. Dan mai yiwa kai ka ci riba ko shi ya ci riba ko kai ka yi asara, amma galibi shi bai cika asara cikin irin wannan lamarin ba, dan ya san kayansa ko ba ka. To Allah sa mu gane. To ya tarhu saw, mutum ya jefar da tufarsa ko abin da yake saida, da ka zo ka ce kana son kaza sai ya jefar maka shi, da ya jefar maka shi shikenan an kulla ciniki, dole ka fidda kuɗi ka bayar. Da ka je gida in ka warware ko gara ta ce da kai ka sani, kai dai ka sani. Shi dai wannan shine tsarin sama. An gane? Wa naha anil mulamasa. Wani kuma da ka zo ka taɓa da hannunka kurin ka saya, wannan shine alamar an kulla ciniki. Ko da ka zo shagon ga buhunan shinkafa, kurin ka ce ga wanda nake so, da ka ɗora hannun kurin kuɗin za ka biya. Ko ka je ka ga da tsakuwa da wani wanda kai ka saya, kurin ka tana da ka. Wannan bai'ul gharar haram ne mana. Ko ka zo tufa tana an linka ta an sa a cikin wannan, da ka taɓa ka saya. Suna irin wannan cinikin, Annabi ce wannan ciniki ciniki ne wanda akwai rudani, akwai yaudara a ciki. In ma wani ya asara, wani ya ci riba. Haka shari'a ta haramta duk cinikin da yake ɗauke da irin waɗannan ababen. Shari'a ta hana irin wannan cinikin wanda akwai yaudara a ciki. Da haka zamanin manzon Allah akwai wani mutum wanda shi kamar tara ne bai cika 10 ba, yana ɗan taɓi. To Annabi ya ce masa, idan mutum ya zo sayan kayanka, ka ce masa la khilaba. In dai an bincika a ƙarshe ka yaudare ni, dole ka mayar da kaya. Kamar wannan sharadi. Kamar wannan sharadi. In gane? To idan ka zo shagonsa ka sayi salula ko ka sayi shinkafa, idan aka an jima an yi bincike an ga cewa a kuɗin da ka bashi farashin ya fi haka, yana da daman da zai isko ka ya amshi kaya. Ya amshi kaya. Don yanzu misali idan ka bar yaron da bai balaga ba a shago, kurin wanda ya zo ce shinkafa nake so, nawa buhu, sai ya ce mashi jaka 5, ya zo ya tafi sa. Dole a nemi wannan mutum duk inda yake, babu wani ma'anar tafarruqa da wannan bai balaga bai mallaki hankalinsa ba, dole a je a amshi kayan a mayar. Ko misalin ana kiran sallan Juma'a, idan kuka yi ciniki, dole wannan kotun Musulunci ya bulala kuma ya amshi kuɗinka ya mayar maka, ya amshi shinkafansa ya jefa masa. Kuma a muku ta'ziri, a muku bulala ko 20 20. Eh? Shi ne bai mala masa ai. Bai halitta ba. Amma kayan idan abun sananne ne, misalin kamar shinkafa Dangote, ina sayar da ko ba ta ba, da ka zo kace kana son Dangote, na sayar maka, ka zo ka tafi, baka da daman da za ka mayar, sai dai in akwai illa, in ka je ga ba Dangote ba, dole ka mayar. Amma misalin tufafe ne haka na kasa, da ka zo gurin cikin ledar, to da ka taɓa haka saya, ka yi ishara wani kake so, wannan bakin ko jan, duk a linke suke, sai in ce maka kace bakin, to ɗora hannunka, da ka ɗora shi kenan ka saya. Ko da ka ga malam ka sa irin haram bai halitta ba. Amma in abun sananne ne kamar haɗi da wani wannan awa musulmi, in dai shi ne cikin buhun, babu illa. Ha? Na. Na. Idan yasu yasu ne, ka san shi wata yana kawaita kayan. Yana ɗan kawaita kayan, ka ga abun mai kyau ne, amma ka gan shi a fili ba shi ba ne. Idan abun shi ne da kansa wanda ka ga a can, wannan babu illa, amma wannan bai da sifa. Abun kai ciniki da siffarsa, idan a ƙarshe ya bayyana ba siffarsa ba ce, dole ka mayar da. Dole ka mayar da. Allah samu gane. Na'am. عن أبي هريرة رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم قال: لا تلقوا الركبان. Annabi ya ce haramun ne ku ɗan gari ku je bayan gari ku tare fatake wanda suke zuke sun ɗau kaya. Wannan a da haka yake faruwa. Misalin mutane sun ɗau kaya daga gidan. Ha? Ana yi la haula. Duk abin da kaga ana yin shi a da amana akwai magada, akwai magada. Su je can bayan gari. Tun su saya da arha. Ba sa barin su shigo gari. Kaga?
Akwai abin da suke kamar wasu tun daga can za su kawo, sai an zo nan kasuwa su.
To kaga wannan haram ne, Annabi ce kada ku tare irin waɗannan mutane. Dan in ka bar su sun shigo gari, hatta talakawan da ba 'yan kasuwa za su fa'idantu. Yanzu idan suka ɗauko kaji, idan ku 'yan kasuwa ba ku tarbe su can ba, idan suka shigo gari suka zo nan Taransa, mutane da yawa za su fa'idantu. Ku idan kuka sai kajin sai ku zo ku saida mana kaza jika 3. Su kuma suka zo bayan Allah jika da rabi mun ka ba su, musamman in naira ce za su amshi. To Annabi ya ce, "Da'un nasa yarzuqullahu ba'dahum bi ba'd." Ku bar mutane, Allah ya arzuta sashen su a cikin sashe ma. Dan kauye idan ya zo ba ruwansa da arha zai sayar maka. Dan haka haramun ne dan maraya je can bayan gari ya tare ɗan kauye sai kaya. Haram ne. Kurin ka bar sai sun shigo gari. Sai sun shigo gari. Allah samu gani. La talaqqu rukban, Annabi ce kada ku yi haka, haka din ba daidai ba ne. Dan duk ɗan uwanka musulmi in ya ji haka din, kai ka je ka sai kaya. Me yasa musulunci ya hana a sayi abinci a ɓoye? Ha? Me yasa? Dan me musulunci ya haramta ma musulmi su sayi abinci su ɓoye, sai in yayi tsada? Wannan muguwar fata ce mana. Yanzu kai a kaddara kana cin masara a gidanka, aka sayi masara aka ɓoye, da kana sayan shi jika 10, jika 11, sai ya je jika 40, za ka ji daɗi? To duk abin da ba ka jin daɗinsa, Annabi ce kadda kai fatansa ga ɗan uwanka musulmi. Wannan shine addini. Amma kai ka sayi wannan abin, kullum kana jiran yayi tsada, da ya ƙara kuɗi kana jin daɗi. Eh? To wannan ba ɗabi'an ƙwarai bace malam. Ba ɗabi'a bace ta ƙwarai malam. Abin da ba ka son a maka shi, yanda kai ba ka son shinkafa ya ƙara kuɗi da abin da kake son ka saya, ba ka son ya rinka linka kuɗi linkin ba linkin, to haka ɗan uwa musulmi kama ɗan uwanka musulmi fata. Amma duk wanda ya ɗau kaya ko abinci ya ajiya malam, yana son a waye gari a ce masa daga albasa daga 3000 ta kai 40,000. Kaga wannan mummunar fata ce malam. To duk abin da kake fatansa ga ɗan uwanka musulmi, Allah sai ya jarrabe ka da shi. Sai ka fi kowa faɗa a ciki. Dan Allah ce, "Wala yahiqu makru sayyi illa bi ahli." Illa bi ahli. Dan haka irin wannan kasuwanci na wa musulmi ka nisance shi, ko da abin da ba a buƙatar sa malam. An gane? Sayan shi a ɓoye shi zai sa mi abin yayi tsada. Dan haka musulmi kada ku irin wannan abu. Ba kyau. Alal aƙalla ko da ba ce haramun akwai shubuha. Kuma Annabi ce duk wanda ke taka tsantsan game da shubuha, wannan shine mumuni, wanda ya kare addininsa, ya kare mutuncinsa har ga Allah. Duk wanda ya aukar da kansa a cikin shubuha, Annabi ce ya aukar da kansa a cikin haram. Ya aukar da kansa a mi? A cikin haram. To duk abin da ada kwai shubuha, ka nisance shi dan uwa musulmi. Babu abin da yake lalata zuciya bayan haramun kamar shubuha. Allah sa mu gane. Wala bai'a ba'dukum ala bai'i ba'd. Haka Annabi ce haramun ne mutum ya ciniki akan cinikin dan uwansa. Ka zo shago ko ka zo taraku ka ga mutum yana cinikin rago, da na sai jika 50, kai kurin ka zo ka ce zan baka jika 60, haram. Wannan ko ka sai ragon haram. To ragon da yake haram yana layya? Ha? Ba layya. Ba layya. To haramun ɗan uwa musulmi. Duk yadda kake son dabba ko kake son wannan ka, idan kaga ɗan uwanka musulmi yana ciniki da mai kayan, to ka nisanci gurin. Haka qadiyyar aure. Dukkan ɗiya mace ɗan uwa musulmi, idan kaga ɗan uwanka musulmi da ya sa kai ba, to ka janye. Ha? Ko ba musulmi, ka nuna mai ɗabi'a ta ƙwarai, kyakkyawan ɗabi'a dan ka ja shi zuwa ga addininka. Amma ka munana mashi mu'amala malam, zai tsani addininka. A nuna masa ɗabi'a mai kyau, amma a guji ƙaunarsa, ƙauna ta zuciya. Yanzu kamar misalin Kirista ne, wani makwabcinka ne aka mai rasuwa, mahaifiyarsa ta rasu ko haka, kada ka ce masa Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta. Kamar yadda dubaru ne. Eh? Na Allah ya ba da haƙuri, Allah ya masanya muku abin da ya fi shi alheri. Ire-iren waɗannan kalaman dai na ka kwantar da hankalinsa, don ka ja hankalin zuwa ga addini, amma kuma ka guji abin da ya ci karo da shari'a. Ka masa addu'a ko makamancin haka, wannan haramun ne. Ko ka kaunace shi ƙauna ta zuciya, wannan haramun ne. Wannan shine alwala wal bara. Dole ya kasance tsakanin musulmi da arne mana, babu ƙauna ta zuciya. In mu'amala ta yau da gobe da arne ko da inyamuri zai sa ka kaunace shi, to ka rufe wannan babu. Dan ba alheri ba ne. Ba alheri ba ne, Allah sa mu gane.
To don haka haramun ne mutum ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, kuma haka haramun ne mutum ya saye akan sayan ɗan uwansa. An gane? Misalin mutum idan ya zo, ka zo shagon wani zai sayi wani kaya, nawa za ka sayar mai? Ce min jika 20, sai ka ce, kai, ina da wanda ya fi shi kyau, zan sayar maka 18. Wannan haram. Wannan cinikin ko an yi shi haram. Ko da idan ka mai ishara, ko wani ya gano ta ishara ko wani hasashe ka mai na cewa akwai ƙasa da shi, ko ka mai haka, sai bar wannan cinikin ya huta wani, sai ka kama hannunsa, haramun ne malam. Wannan cinikin haramun ne. Malam, kasuwanci fa ana kwafsi fa a cikin kasuwa. Kada ka yi tsammanin wai haramun sai ka je ka sayar da su taba da su wannan. A'a, kasuwar da kanta malam, abin da ake dama ciki ya kai inda zai kai ka kwarin jahannama. Ya kai inda zai kai ka kwarin jahannama. Da haka manzon Allah ya ce, inna tujjara yub'asuna fujjar yawm al-qiyamah. ‘Yan kasuwa za a tayar da su fajirai, kuma Allah ya ce, innal abrara lafi wa innal fujjara lafi jahim. Kwarin jahannama. Annabi ce galibin ‘yan kasuwa za a tayar da su fajirai. Dan a nan ne a kasuwa shaitan yake kafa tutar sama. Da haka annabi ce ka kiyaye, kada kasance kai ne na farko, kada kasance kai ne na ƙarshe a kasuwa. Kada shaitan ya yi bawali a kanka. Kuma babu inda Allah yake kyama kamar kasuwa. Allah babu inda farfajiyar da Allah yake kyama kamar kasuwa. Ka kiyaye da kyau, ɗan uwa musulmi. In ka je ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita tasbihi, ka yawaita istighfari a cikin kasuwa. Wa illa babu inda ake gafala a rafkana akan addini kamar cikin kasuwa. Allah sa mu gane. Na'am.
Wani lokacin kasuwa, ciniki sama ciniki. In ka je wucewa wajen ɗan kaji, ka ce gaba ɗaya za su zo, kowa ya ce sai ka sayi. Shi ba illa.
La, wani babu illa. Da ka je sai su ruga duk su zo, wanda ka zaɓa sai ku yi ciniki da shi. Amma in ka iske mutum yana cinikin kaza,
Kana cinikin ma wani zai samu.
Kai ka ni ƙala da wanda bai halitta ba. Kamar misalin, idan ka zo ka gansu a jere ka zaɓi wanda, amma kuna ciniki da wani ya zo ya shiga, ai duk dai ba bambanci. Da su masu kaji, me bambanci sauran ɗan kasuwa? Da ɗan kasuwa ne. Kuma da ɗan kasuwa ake, in za ka yi kasuwanci, ka guji irin wannan kasuwanci. Dan abincinka ba zai kasance abinci ne mai tsarki ba. Baka nemi halal ba. Kuma haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk tsokan da ta tsiro a gangan jikinka ta hanyar ne, ta abincin da ba halal ba, wanda aka neme shi ta hanyar da shari'a bata lamunce da shi ba, abin da ya dace, ya fi dacewa da shi kamar wutar jahannama. Kamar wutar jahannama. Dan haka matan sahabbai da yake salaha ne da su malam, idan miji ya tashi zai je kasuwa, za su raka shi har bakin ƙofa. An gane? Sannan sai su yi bankwana da su ce, kaga, wallahi muna iya mu haƙura akan yunwar duniya, amma ba mu iya haƙura akan garwashin jahannama. In ka samu halali ka kawo, in baka samu ka dawo, ba matsala. Allahu akbar. Dan Allah da mata mu suna cewa haka, dan Allah buga bugan nan za mu yi. Kai kamun ka wuta an tsara maka, aka dole ka zo da bara ala, rabin sa kaji, rabin sa kaza, rabin sa kaza. To ka zo ka buga, ka buga, baka samu ko jika jika ɗaya ba. Ai dole ma nan ka dan kauce mana. Kana tsoron hajiya. Wani in ba sa yana tsoron shi sai ta yi barci zai zo. Ka san su haka suke, dan uwa musulmi. Allah, duk jarintar ka malam za ka yi laushi a hannu. Haka annabi ya faɗa. Wa kai annabi jarumi? To annabi da kansa, dan uwa musulmi, bai taɓa ga masu ragaggen hankali wanda suke juya mai hankali kamar iya mata. Duk hankalinka, abin da mahaifiyarka ba ta saka, yanzu saka an saka an juya ka. A ruwan sanyi dan uwa zai ka aikata. Kuma kana jin tsoron su, kana iya ba su kashi ma da ka dake su, ka daure su, amma akwai wani fargaba. Musamman mai mata biyu, ko ba ka? Mai mata biyu. Yanzu misalin kana da mata biyu, sai kai bulaguro Damagaram, sai ɗaya aka ci gidansu Gudumariya, sai ta je ba ranar ta ba, sai ka zo Gudumariya. Kuma Allah sa dare yayi. Kuma a ranar uwar gida ne. Kana ce dan Allah direba mu karasa mu je Jajiri. Kana jin tsoro ka yi barci a Gudumariya, dan akwai ballin da zai balle.
Kana ɗarɗar cikin lamarinka. Sai dai ka yi ƙarya ka ce wallahi ba guduma da muka kwan ba, mun jaje dai muka kwan. Allah. Haka ne ko ba ka? Eh? Wannan kamar nuna cewa kai jarumi ne fa, ai ne Allah rahama musulmi. Duk ɗa namiji yana cikin wannan tarko. Baya wanda daga cikin wannan tarko. Kuma wannan fikihun ba ka fahimta sai ka shiga wannan kwari. Dan gwamnati baya fahimtar wannan kwari. Sai dai wannan miskiniyar, wannan ba tuwon laushi bace haɗe ta. Ashe bai san fikihun ba malam. Allah sa mu gane. To Allah yake, Allah sa mu gane. Wala tanajashu, annabi ce kada ku yi najashu, haram ne. An gane? Najashu shine ka zo gurin mutum. Galibi 'yan kasuwa suna da irin waɗannan mutanen da suke haɗa kai da su. Za su ce to zan baka kaza, in kaga kiliyan sun zo, idan an fara ciniki sai ka zo ka ce a idan muna ce da shi jika 10, shi yana ce jika 9, kai ka ce na sai jika 20. Ka rudar da su. Da ka ce na sai jika 20 ko kai kada ka ce gaba ki ne wannan shinkafa na sayi shi ma akan 20 20 kuma zan baka, dan ka rudar da wayan. Sai ka rudar da su, sai su ƙara kuɗin su ma. Ashe haɗin kai ne da kai da wasu haɗa kai. Malam, 'yan kasuwa ma makirai ne ma malam. Suna da fannoni daban-daban fa na damfara, na su damfari mutane, sai mutum ya kiyaye. Zaga wallahi kayan zaga ba a samun sai a gurin Alhaji wani. To yana da irin waɗannan mutane. Da kun zo kiliyan kurin kuka ce kaza, sai su ƙara kuɗi. Ala dole ku kun san in ba nan ba a samu irin wannan ka, ala dole sai kun ƙara. Yana jika 10 sai su ce mun sai jika 15, kuma gaba ki ɗaya na su yi shi ma. Zan baka kuɗin ka, kurin sai ya waje. Kurin sai ya ce to na ƙara 16 ne. Sai ka wuce kuɗin ka ba da, kuma an dake ka sosai ka da kuɗi. Allah sa mu gane. Da wannan najasu haram ne malam. Bai halitta ba. Wannan shinkafan wanda ka kuɗin nan wanda mai kuɗin ya sa a wannan garwashin jahannama ne, ba za su taɓa halitta a gare shi ba. Allah sa mu gane. Sai dai in ya kira ka ya bayyana maka lamarin yadda ake ciki, ya mayar ma da sauran kuɗinka. An bai haka ba, a kiyama akwai mi? Akwai shari'a da kai da shi. Wala bai'i hadar libad, haka ɗan gari kada ya shiga gaban ɗan ƙauye ya ce da shi, a'a, wannan kayan ka bari, kada ka sayar da shi a yau, ka bar shi ranar Talata, wannan haram ne. Ka bar ɗan ƙauye sai da kayansa yanda ya ga dama, shi ya samu kuɗi, ɗan gari kuma su amfana. Wala tasurrul ghanam, kuma annabi ce kada ku ɗaure hantsar dabba dan ku yaudare mutane. Ka san wasu in za su zo kasuwa sai su ɗaure hantsar dabba kwana biyu uku, sai ga nono ya cika. Idan ka zo sai ka ruɗu ka ce, kai, wannan akwai tana da nono, bari zan siye ta. Da ka je kwana biyu ashe shiru ne, ba komai. An gane, wannan yaudara ce. ‘Yan ƙauye suna yin haka. Wa man ibta'aha, duk wanda ya siyi irin wannan dabbar, annabi ce fa huwa bi khairin nazarin, yana da zaɓi biyu. Ba'da an yahlibaha, bayan ka je ka tatsa nononta, an gane, ka cika bido a karin farko sai ka rudu ta kake tana da nono, sai kaga kwana biyu uku shiru ne, tana ta ci maka abinci babu nono.
Akwai wanda suke sayan dabba shi kuma ya su ba shi magani ya kai kamar
Duk ɗaya ne. Da wanda a alayya za ga ragon fa dukkanin sa malam baya da wannan fa, sai a je a bashi wasu ƙwayoyi sai ya kumbura, sai ka rudu ka zo sai ka duk haram. Da shi da wannan mai bambancin su? Duk yaudara ce. Duk yaudara ce. Musulmi su ji tsoron Allah. Yau ba abin da ya kai mu ga wannan matsalolin da muke fama da su illa rashin tsoron Allah. Allah kullum yana nuna mana ayoyi malam, amma fa har yanzu malam abin ƙaruwa yake malam. Ta'asar ƙaruwa take malam. Kullum za kowane dare za ga an fiddo wani kala na daban malam. Kuma Allah kullum yana nuna mana ayoyi dan mu wa'azu, mun kiya malam. Kuma wallahi Allah idan aka kiya haka zai bar mu har tashin kiyama. Har tashin kiyama, dan uwa musulmi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane ba su tashi suka nemi canji, Allah ya ga ayyukan a ƙasa an yi tuba an koma zuwa ga Allah ba, to dan uwa musulmi, fitintunun da za su biyo baya, mallahu biha alim. Kai yanzu dan Allah ka duba yaushe malam wake a tattiya 4000. Ha? Garin kwaki ba in ya yawaita to yunwa ta shiga. Yau tiyansa 3000 ne ba. Ha? Duk ayoyi da Allah yake nuna ma mutane dan a koma zuwa ga Allah, amma kullun kangarewa ake ba. Kullun shakiyanci kala kala ake bayyana, dan uwa musulmi.
Yanzu ka duba har muka zo gurin da malam kyaure fa malam za a zo a balle shi malam, kana ji kana za a balle shi. Nawa aka balle a unguwar ku malam? Ha? Har na masallaci ba? To kaga dan uwa musulmi, Dujjal ya kusa bayyana. Dujjal ya kusa bayyana. Dama Dujjal ya yi alƙawarin cewa ga sahabbai, duniyar idan ta yi tsami, zan fusata da narkar da sarkan da aka daure sai na huto. Dan na huto kuma wanda zan yi gaba da su dubunnai ne malam. Dan Dujjal idan ya bayyana malam, yininsa na farko Allah zai ja wannan yinin har ya kai shi tsawon shekara. Kuma za a yi bakar yunwa wanda abincin da ruwa ga baki da gurin Dujjal yake. Wannan ba ƙarfin imani zai tsaya daga malam. Muna hana ka za ka yi tsalle ka je ka faɗi ka ce kai wannan bakar yunwa ba zai iya rayu a cikin ta malam. Shekara kai yanzu a Ramadan yini ɗaya ma malam ga kan duk ka bugu. Kamar ka shekara baka ci abinci baka sha ruwa ba, to shekaran aka ja abu, yinin aka ja tsayin shekara malam. Fitina ce ba karama malam. Fitina ba karama ce, dole mutum ya rasa imaninsa. Abincin gabaki ɗaya yana gurin Dujjal. Yana da wuta da aljanna kuma. Kana son ka more cikin aljanna sai ka je ka more. Yininsa na farko tsayin shekara za a yin sa ga musu. Allah sa mu gani. To irin wannan fitintunin za su bayyana Dujjal, za su sa a kifar da duniya kuma a yi zilzal, a yi girgizar ƙasa ma. Dan duk laifin da Allah ya halakar da arna a dalilinsa, ko da musulmi idan suka yi shi, Allah ya alkawari sai ya halakar da su. Sai ya halakar da su. Kaga su qaumu Lut ba a dalilin kafircin, a dalilin luwaɗi Allah ya sa aka yi sama da su. Da karnukan da awakin da wani tarkacen duka ma suna ihu aka yi sama da sannan aka kifar da su. Sannan aka ɗome lakar wutar jahannama aka shafe su. Yanzu a haka ɗan uwa musulmi ba an haramta ma mutum ya bi ta kusa kusa da kwarin su ba. Kana bi abin zai shafe ka. Dan ka san masharranta ka nisance su ɗan uwa musulmi. In Allah ya tashi duka duk salahar ka hada kai a ciki, za ka sha duka ta tsiya. Allah sa mu gani. Wa na'am, ya ce ba'da an yahlibaha. Annabi ya ce idan ka tatsa dabbar to kana da zabi guda biyu bayan ka tatsa. In radiya amsakaha, idan ta burge ka sai ka riƙe. Wa in sakhitaha raddaha. Idan kuma bata burge ka ba, annabi sai ka mayar kuma ka auna kwanon dabino ɗaya a dalilin nonon da ka tatsa. Ka cika kwanon dabino ɗaya ka mayar ma mutum ya baka kuɗin.
A madadin nonon.
Eh, a madadin nonon da ka sha ba? A madadin nonon da ka sha. Dole ne wannan an ka ga karansa haka kotun musulunci zai hukunta lamarin. Wa huwa bil khiyar salasa, kuma kana da zabi tsawon kwana 3. Bayan kwana 3 idan kai sakaci har sati to baka da zabi. Baka da zabi. Idan illar ta bayyana to kana da zabin kwana 3. Bayan kwana 3 in baka mayar da dabbar ba to baka da zabi. Misalin kai sakaci har bayan sati tukuna kamar za a baka da wannan zabi. Ha? Eh. La, ba kaya ba, dabba ake ne. Amma kayan ma kada kai jinkiri kai ma. Kada kai jinkiri. Ka mayar da shi da wuri in akwai illa a ciki. In ka mayar masa, to idan yayi inkari zai rantsi, sai kai ka tada adaka. In ya kiya kai zaka rantsi da Allah, sai a mayar ma da kuɗinka. Sai a mayar ma da kuɗinka. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة، عن بيع حبل الحبلة. Gane, وكان بيعا يتبايعه أهل الجاهلية. Wannan wani ciniki ne wanda a jahiliya suke yin sa. Naha an bai'i habl al-habla. Ma'ana idan ka zo sai ka ce mi, habl al-habala, wa kana bai'an yatabaya'uhu ahlul jahiliya. Mutum zai zo ya sayi abin da yake cikin cikin raƙumi. Ka san wasu suna son iri. Sai ya ce abin da yake cikin cikin wannan taguwar ka na saye shi kaza. Ne kamun ta bai'il gharar. Kamun ta aihu sai zai ce me, na sai abin da yake cikin cikin wannan dabba. Dan kaga taguwa ce mai kyau, abun burgewa, ko balami misali.
Kaga balami, baka da kuɗin sayan balami, sai ka zo ka ce to abin da yake cikin wannan balamin naka na saye shi kaza, ka sayar min. Wannan haram, wannan haram. Idan ka bashi kuɗin ya cinye, gobe kuma bata aiki komai ba ko ta yi ɓari, ya za a yi? Rikicin ai baya ƙarewa, rikicin baya ƙarewa. Allah sa mu gani. Wa kana ar-rajul yabta'u al-jazur ila an tuntij an-naqa, an gane, ila an tuntij naqa thumma tuntij allati fi batniha. Haka mutum zai zo ya sayi raƙumi, an gane, zai sayi raƙumi, sai a ce masa da sharadi sai idan wannan dabbar ta haifar da abin da yake cikin cikinta, ta cikin cikin mu sai ta haihu tukuna za mu sallamar maka. Yawan ba ta haihu aka tashin kiyama, ha waye asara? Allah sa mu ga wannan wani bai'i ne wanda jahiliya suke yin sa. Allah na'am. Wa anhu radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam naha an bai' as-samara hatta yabdu salahuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mutum ya sayar da 'ya'yan itace sai in sun gama nuna. Yanzu misalin ka je garkar mutum ka ce masa yana da inabi, ha inabin bai fara nuna alamar nuna ba, ko dabino, haramun ne mutum ya sayar da shi. Kai ma haramun ne ka saya, sai dai in ka saya ka ce zan girbe shi kai tsaye, wannan babu illa, za ka iya mayar da shi dussa ga awakin kama. Amma kamun ‘ya'yan itace, misalin lemu ko dabino ko inabi, kamun ya fara nuna, idan guda ɗai ta nuna alamar nuna, to wannan babu illa, za ka iya kasa kenan, duk sun nuna, za ka iya kasa. Amma idan ba ta nuna ba haka da ba ta nuna, to haramun. Dan galibi wanda ba su nuna alaman sun nuna ba, galibi ɗan uwa musulmi suna iya kamuwa da wani cuta, cuta na tsutsa ko wani bala'i zai hau kansu ba. Da haka shari'a ta haramta irin wannan cinikin, an gane, ta haramta mi irin wannan cinikin. Ko haji ma haka ne, idan bai nuna mi farin bushewa ba, haramun ne ka sai shi. Kai ma mai gonan haramun ne ka sayar irin wannan, sai ga mutumin da idan ya sai kai tsaye zai girbi ya mai shi mi dussa ga awakinsa ko ciyawa ga awakinsa, wannan babu illa, an gane.
Kuma kayan ɗanyen da ake saye saurin ɓaci ke in an saye shi mai ganye, to za a kai shi wani gari zuwa
Da wannan babu illa bayan ya nuna.
Ɗanyen shi.
Eh?
A huda ɗanyen kafin ya kai gari.
A'a, shi ba ɗanyen ba busasshen ake diba ba, in dai ya nuna babu illa. In dai ya nuna babu illa ka saya, amma an bai nuna ba haramun ne ka zo garkar ka ce wannan ɓangaren baki ɗaya nasu cike mai son banza. An gane, ce nasa shari'a ta haramta wannan abu. A? Eh. A, in dai baki ɗaya har da uwar ya halatta. Amma ban da uwar, ya ce shinkafan ne kawai, sai a zo a yi hasashe a ce wannan shinkafan in ya gama nuna za a samu buhu 40 ko 50 a sayar min, wannan haram. Amma gonar ga baki da za ka sayar, wannan babu illa. Babu illa. Ha? Na'am, eh, baki da babu illa za ka sayar gaba ɗaya. Na'am. Amma idan abincin ne kawai kamun ya gama nuna idan ka sayar masa, wannan haramun ne. Ba a yi haka. Na an zai alba' wal mushtari, da mai saye da mai sayarwa gabaki annabi ya haramta musu irin wannan ciniki. Allah samu gani. Lokaci yayi?
Wala.
Tsaya nan.
Wani ciniki ne ma aka yi.
In yi so Allah ya gamsa kun samu sai mu ci gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. Wannan ya riga ka na?
Wani ciniki ne aka yi na akuya. Shi ya sayi akuya ne. Sun yi ciniki ne, kuɗin akuyan aka kai, sai aka ba shi rabi. Da aka ba shi rabi, in ta aihu sai su raba.
Sun yi ciniki?
Sai su raba, eh, ciniki.
Akuya, ka je ka sayi akuya da kasuwa.
Yawwa. Ba a kasuwa ba ne, kamar makwabta ne.
Aka ba da rabin kuɗi.
Eh, aka ba da rabi kuɗi, in ta aihu, in biyu ta aihu, ɗaya na shi, ɗaya na wani. Kuma amma in dai ta aihu, za su tsaye da ɗaya ne, ɗaya ma sai ta ƙara aihuwa tukuna a raba.
A haram ne.
Akuya tana nan, tana nan, tana nan.
Da wannan haram ne. Dan bai al-gharar ne, abu ne a duhu.
Don ba ta aihu ba. Ha? La, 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 in ba ta aihu ba, kaga bai algharar ne, wannan haram. Har mutum ne zo tsuntsu yana shawagi a sama ke na sayar maka shi. Ko kifi yana gudu a cikin ruwa ce na sayar maka. Duk wannan bai algharar ne, akwai jahala, musulunci ya haramta shi. Na'am. Bai halitta ba, akwai ruwa ruwa a ciki. Na'am.
Tambaya ta farko.
Na'am.
Game da ciniki, mutum ya kulla ciniki da wani, suna tsakan sai da kayan, sai wani ya bayyana yana so ya saya da kuɗin da ya yi wannan, amma bai san ba da cewa da wannan ɗin.
Ya shiga.
Suna nan suna ciniki da wani.
Na'am.
Sai shi mai kayan ya ce akwai wani ya fito yana so ya saya, wanda na biyu kuɗin da zai sa ya fi wancan daraja.
Haka.
Shi yanzu wannan yana
Haram ne, yana iya
Yana iya fasa ciniki da farkon.
Bai halitta ba.
Tunda ba su kai yadda cinikin ba, yana iya fasa.
La, haram ne akan su biyun duka. Ai shi ya fasa ne ba dan wannan, dan wata manufa ce fasa.
Shi mai kayan.
Eh mana, da haka Annabi ya ce haramun ne ɗayan ku ya rabu ɗan uwansa dan gudun kada a fasa. Dan gudun kada a fasa. To kuma shi ma idan ya ga wani ko ya hasashen cewa wancan idan ya zo zai ƙara mashi abin da ya fi na wannan, ya fasa, haram. Akan al-ba'i' wal mushtari, mai sayar da sayarwa duk an haramta musu wannan lamarin. Na'am.
Sai na biyu kuma game da zance da ake cewa game da mutum yana da, misali yana da fili zai sai bakin gidan shi. Shin in ya bar dole ne sai ya shaida ma makwabcin shi ko makwabtan shi zan sai da nawa gidan? Cikin makwabtan akwai mai saye, wannan akwai shi a shari'a ko kuma dai al'ada ce ta mu?
La, akwai shi a shari'a, wannan shufa'a ce. Shufa'a ce, misalin idan kai da makwabcinka misalin babu layi tsakanin, idan za ka sayar da gidanka dole sai ka shawarce shi, za ka saya? In ya ce ba na saya tukuna sai ka sayar ma wani. Amma baka shawarce shi ka sayar, yana da ƴancin ya kai ƙaranka kuma a kwaci gidan daga wancan a damƙa masa shi ya ba da, a maida ma wancan kuɗin. Ko idan an yi ciniki. Haram ne, wannan shufa'a ce dole.
Ko da mai sai da ya ce bai yarda bai sai.
Ko da shi wannan makwabcin wanda babu layi tsakanin ku, makwabta da shi, ya fi cancanta akan wancan. Dole ne ka shawarce shi. In ya ce baya so, sannan ka sayar ma wani. Amma ba da izininsa in ka sayar, yana da daman da zai kai ƙaranka a kwaci gidan daga wancan ya kawo kuɗin, a maida ma wancan kuɗin a damƙa masa da hannunsa. Wannan cikin komai ko cikin dabban ko a tarayya da wani, haramun ne ka sayar da kasonka ba ka da ka shawarce shi. Dole sai ka shawarce shi. Na. Ha? Yawan talaka wace zai iya nema da kai dai ka shawarce. Almuhim ba a ce mawadaci ba, ba a ce talaka ba. Dole ka shawarce shi. In ya ce zai saye, to ka ɗan saurara masa ya saya. Amma bai da ƙarfin da zai saya, ce maka to ka sayar, kana da ƴancin ka sayar. Amma baka shawarce shi ba, in ya kai ƙaranka dole a amshi gidan daga wancan a damƙa masa a maida ma wancan kuɗinsa. Wannan babu shufa'a. Haka addini, haka sunna ta karanta. Na'am. Alaikum salam.
Malam, wani na tambaya ya ce yana da ƙauna ɗiya mace. Ƙaunar shi ko wani na yake aure ta da ƙani da ƙani. Yanzu in ba ta so sai yan babu ya abubuwan baban shi sai ba da yarinya. Sai ta ɗauki da kuɗin da ba ni sai kai wurin mutum. Sai ya maido aka ce kawai sai an yi aure. Yanzu wancan an ɗauki lokacin ba ta taɓa ba ni sun ba ta taɓa kuɗin ba. Sai mutum shi yanzu ya taho ya ce dole sai an gama mishi aure, sai suka kai Association Islamique wanda ya faɗi. Yanzu Association Islamique ne sai aka ce a sai ta ɗauki mijin shi. Sai za ta an gama ya kuma da ita yannan yadda masu yadda suke.
Ba gaskiya ba ne ma.
Alhali ta ba ta shi.
La, la, Association Islam ba sai gaskiya ba ma. Dan saboda yarda rukuni ne. Idan babu yarda babu aure. A zamanin manzon Allah ma'aiki ya aurar da ƴarsa ba da yardarta ba, annabi ya kashe aure, bai ma shawarce shi, kurin kashe auren ne. Ko kai ma'aiki baka da daman da zaka aurar da ƴarka ba da tare da yardarta ba, tilasta mata ana dole a kai ta gidan miji, wannan ba aure ba ne. Dan an rasa rukuni, kamar sallah ce, idan aka rasa rukuni mai hukuncin ta? Ta rushe. To wannan auren rusasshe ne ma. Kuma haramun da ai irin wannan auren, kuma ba zai taɓa yin albarka ba. Baya albarka ma.
Yanzu an gama arme ne ta Yanzu ana ƙoƙarin cewa sai an kai ta yamma, kai ita.
A'a, ba gaskiya ba ne. Kashe auren zai.
Babu wani idda?
Babu wani idda, kashe auren kawai zai. Tunda idan mace ba kwanta da ita ba, idan musan an ɗaura maka aure yau, cikin daren sai ka sake da su gidanka, babu iddan za ta, iddan za ta sai dan ka mutu. Al-maut kad dukhul. Amma mutum bai mutu ba, ba za ta yi idda ba. To tunda idan ba kai ta gidansa, dole a kashe wannan auren, a ce an fasa auren. An fasa auren nan kuma babu rukuninsa. Aure sai rukunansa sun gama cika za a kulla shi. Amma rukunansa in ba su cika, yarda tsakanin mata da miji dole sai akwai yarda. In babu yarda, wannan ba aure ba. A zamanin manzo Allah haka ya faru, manzo Allah ya kashe auren ba tare da shawaran iyayen ba. Allah sa. Na'am.
Ciniki da aka ce ba tsare a bakin hanya abinci.
Bayan gari.
Bayan gari. Ɗauka kaji. Za ka ɗan kasuwa suka so suka kawo.
A kai ba, bai shafe ka ba. Bai shafe ka ba, kakai dogon bincike. Kurin da kaga kurin ka sai kayan kai gaba kawai. Ba ruwanka sun sai a bayan gari, sun sai a cikin gari, kai da kurin ka sai kajinka da kuɗin ka halali.
Kana iya zuwa ka tsare ka saya don ka samu
A can ba, a bai halitta ba. Annabi ya haramta. Ya haramta dan wani ya fi kada ka aikata. Eh, ai ba a ce ɗan kasuwa kawai bin haramun a kansa. Don musulmi haramun ne a kansa. Kuma idan ka bi Allah, abin zai albarka. Idan ka ci kajin mu za su amfane ka, wanda kaci albarka za su gina ma gangan jiki. Amma kuma ka saba ma Allah, ka je ka ta fama da kumburin ciki, sai ka kashe kuɗin dami. Eh? Ka je ka sai wannan maganin, ka sai wannan maganin malam, sai ya linka na kaji 10. Aka inda mutanen dubara ta kubce musu malam. Abi Allah kuran a huta. Na. Na. Aike?
Aka aike ka kamar ka siyo mai, aiken tsakanin ciniki, ka siyo mai ɗan sarki.
Eh.
Ka je ka siyo na kasuwa. Bai sai ka je ka siyo na cikin da ka kawo aka ce a ba wannan aka aike ka ba. Bai sai aka aike da kamar da aka ce shi ba zai ba. Ba zai so ya ba kuma ba zai ba.
Yau kai illar ka ce ai. Dan shi ba ruwansa, yana da inci cika ba zai mayar ba. Kai aka ce ka je ka siya ban san ko ba ka ba. Ka je ka siya san ko ba ka ba. To a ƙarshe aka ce ba shi ake so, in ka je mai shago ba zai mayar maka ba. Kuskuren illar gare ka tai, sai dai ka roƙe shi. Ka roƙe shi ka ce na yi kwafsi don Allah. Ka mayar min. To in ba ka zan shiga wata matsala. Sai ya amince mai da maka, amma kwafsin kai kai shi malam. Shi tun da ka zo ka siyi gurinsa kun rabu, ya fi ka gaskiya. Sai dai ka roƙe shi abin da ake ce masa iqala. Na'am, sai ya maka ihsani. In ya mayar fa biha wa ni'ma, in ya kiya kuma ya fi ka gaskiya har ga Allah. Subhanallah.